Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna So Ne Sanadi, kashi na uku. A cikin wannan kwanaki da suka gabata, Ansar da fara zuwa ofis. Ko da yaushe yana busy. Mutum ne mai tsatsauran ra'ayi kamar Controller Bashir. Abin nashi za a iya cewa gado, ya san baya wasa da aiki. Da abin da ya sa kanshi yakan yi tsaye tsayin daka har sai ya cimma burin shi. Daga cikin halayen shi ya tsani raini, shi yasa tun ranar da Zora ta zage shi ya ɗauke kafar shi daga gidansu. Tsakanin shi da ita sai waya, shi ma don ta kira shi ne ta ba shi haƙuri. Ranar Monday Ansar ya fito daga meeting ɗin da suka yi, sanye yake da green ɗin colour ɗin kaya. Abdullah na daman shi, Isha kuma na hagun shi, hannun shi ɗauke da tarin files, sun saka Ansar a tsakiya. Elevator da zai sada shi da ainihin ofis ɗin shi suka shiga. Yana tsayawa, Ishak ne ya fara wucewa gaba da sauri ya nufi ofis ɗin Ansar. Ya saka key ya buɗe. Ya matsa gefe sannan Ansar ya shiga. Cire coat ɗin jikin shi ya yi. Ya miƙa wa Ishak yayin da ya kafe rigar. Abdullah ya nufi firij ya ɗauko mishi lemo da ruwa. A kasalance Ansar ya karɓi lema haɗe da zauna a kan kujera. Kurɓa ɗaya zuwa uku ya ajiye. Abdullah ya zauna kusa da shi ya ce, "Ni a gani na bai kamata ka yi saurin amincewa da buƙatar ma'aikatan nan ba. Za ka ƙara musu salary. Musamman masu aiki a ɓangaren mashin. Kar ka manta wancan watan a dalilin sakarcin da sakacinsu ya janyo mana asara. Ɗaya daga cikin injinmu ya lalace. Shine kuma yanzu ka amince da buƙatar su? Hakan zai ba su damar ci gaba da kawo maka ƙorafe-ƙorafe. Ko za ka yi ƙarin albashi, to ka ƙara manyan ma'aikata. Su ka share su kawai. Ya kamata ka yi tunani akan haka." Harara Ansar ya zuba mishi. Cike da jin haushi ya ce, "Na ƙi na yi tunani. Kai da ka saci kuɗin kamfani, akwai uban da ya ce ka dawo da su? Ko kana tsammanin ban san cewa ka zari maƙudan kuɗi da sunan za ka yi odar wasu injina ba? Tsawon shekara ɗaya kenan ba kuɗi babu injin. A bisa bincike da na gano cewa kashi 100% na injinan kamfanin bayan da kamfani ya tsara ba ne tun farko. Kai ka lalata suka kasa sarrafuwa akan biyan buƙatar da suke yi. Alhalin kuma kowane wata yana fitar da kowane ɗaya yana fitar da maƙudan kuɗaɗe. A matsayinka na MD na wannan kamfani, ina waɗannan kuɗaɗen suka shiga?" Abdullah ne ya shiga sosa ƙiya, alamun rashin gaskiya suka bayyana ƙarara tare da shi. Ansar ya murmushi ya dafa kafaɗar shi. "Kar ka damu abokina. Ranar farko da na fara bincike a kamfanin nan na gano irin almundahana da kake yi wa Dad a kamfani. Ni ba zan ce ka dawo da kuɗaɗen da ka ɗiba ba. Amma ina son ka ji tsoron Allah, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa uku duk wanda ya kasance a cikin su to shi munafiki ne, ko da ya kasance yana azumi, yana sallah, ko da ya yi hajji, ya yi umara, kuma ko da ya ce shi musulmi ne. In yana ba da labari sai ya karya, idan ya alkawari sai ya saba, idan aka ba shi ma amana sai ya ha'inci. A cikin waɗannan abubuwa ba wanda baka aikata ba, Abdallah. Tun kafin na zauna meeting da ma'aikata na tambaye ka adadin salarin su, sai ka bani labari na ƙarya. Kafin da ya danka maka alhakin kula da kamfanin shi, sai da kai alkawarin za ka yi adalci. Sai ga shi ka karya waɗannan alkawari. Ga shi kuma kana cin amanar ƙananan ma'aikata ta hanyar rage musu salary kana zubawa naka account. Shi yasa na yanke shawara abokan zaluncin naka su zan fara kora. Wannan ya kasance shine na farko na ƙarshe da za a ƙara aikata irin wannan mummunan aikin." Kunya ce ta lulluɓe Abdullah, ya sunkuyar da kai ƙasa, jikin shi ya mugun sanyi. Ganin yanayin da ya shiga ya sa Ansar rikici da dariya miƙe tsaye haɗe da riƙo hannun shi.
Tashi mu je mu yi sallah mu ci abinci, ƙaramin ɓarawo. Da can baka shirya wa zuwan irin wannan ranar ba, ka fara sata ne? Jiki ya sabula Abdullahi ya miƙe tsaye, ka yi haƙuri Ansar. Na san na yi kuskure da kuma sharrin zigar accountant, domin shi ne ya yaudare na kan wannan mummunan tafarkin. Insha Allah daga yau na yi ban kwana da zalunci, kuma zan dawo da wasu daga cikin kuɗaɗen da na ɗiba. Murmushi Ansar ya ba tare da ya ce kuma bai nufi ƙofar fita. Abdullah ya bi shi a baya. Zura da ƙawarta Lubna, wacce suke cewa Lee Beauty, sun fito daga lectures ne, kai tsaye cafeteria suka nufa. Snacks da drink suka yi oda. Suna cikin ci Zura ta ce, "Wakin sa har yanzu mutumin nan fushi yake yi da ni? Tun fa faruwar wannan abun bai ƙara zuwa gidanmu ba. Ya daina kira na a waya, sai in ni ce na kira shi. Wani abun takaicin ba yabo ba fallasa yake amsa min." Tsaki Lee Beauty ta ja cike da takaici ta fara magana, wani Ansar Galadima ya ɗauki kanshi ne? Ko dan ya fahimci kin ƙwalla faranki a kan shi ne, shi yasa yake juya ki kamar waina a tanda. Bari kawai Lee Beauty, gabaki ɗaya na rasa inda zan jefa zuciyata na ji sanyi. Ya Ansar yana mun wulakanci. Babban abin da yake ƙara jefa zuciyata cikin wasu wasi, ko ya Ansar ya daina sona ne. Ke da na banu in dai hakan ne kuwa. Kenan ba ni kaɗai nake wannan tunani ba Zuhura, ke ma kina yi. A rikice Zuhura ta ajiye roba fanta da ke hannunta ta waro idanuwa, jikinta na rawa kamar wacce ta wanka da ruwan sanyi lokacin hunturu. Na shiga uku Lee Beauty, ki bani shawarar yadda zan yi na gano ina alƙiblar ya Ansar ya dosa. Don wannan abin ya fara rikita ni. Ke shaida ce akan irin masifaffen san da nake mishi. Rasa shi tamkar na rasa numfashi na ne. Ya ne fuska ta ɗaya taɓe baki. Daga bisani ta ce, hanya ɗaya ce, ki ajiye girman kanki, ki kira shi ki ce kina son ganin shi da yamma. In ya so ki yi mishi tsiye ya faɗa miki matsayinki a wurin shi. Tunda ke kin riga kin sa wa ranki in babu shi ba za ki iya rayuwa ba. Ajiyar zuciya Zura ta sauke, fuskar ta fal damuwa. Ba laifi na ba ne Beauty, ya Ansar ne ya riga ya san zarta da soyayyar shi. To Allah ya sa kar ya miki tawaye. Amin Lee Beauty, Zuhura ta faɗa cikin sauri. Wajen ƙarfe 5:30 kwance Zuhura take a ɗakin ta, ta ciro wayarta daga caji. Ta kira Ansar, wanda dawowa shi daga ofis kenan, ya fito daga ban ɗaki. Wayar shi ta shiga ringin. Da Ansar ya nufi wajen da wayar take ajiye, ganin Zuhura ce mai kiran nashi ya sa ya saki murmushi ya ɗauka da kara a kunne. Hello Zuhura, ya kike? Ya Ansar, ka manta da ni ko? Murmushi ya zauna gefen gado. Ya za a yi na manta da abin da nake so? Ya Ansar kenan. Da baka manta da ni ba, yaushe rabanka daga zuwa gidanmu? Wannan kuma laifinki ne Zuhura, kin fi kowa sanin halina. Ba na son raini. Na ga lamarinki yana nema ya wuce misali, ko in ce ya wuce gona da iri. Shine dalilin da ya sa na janye jikina daga gare ki, ba wai dan hakan yana min daɗi ba. Zuhura, ina son ki, bana son abin da zai kawo matsala a tsakaninmu. Farin ciki ne lulluɓe Zuhura, kenan zarginta ba gaskiya ba ne. Ka yi haƙuri ya Ansar. Kowane ɗan adam baya wuce kuskure, bana gajiya da baka haƙuri. Har ka ce ka yafe min. Na yafe miki Zuhura mana, na gode. To ya Ansar. Yau na saka rai zaka zo, wallahi na yi musun ɗinka sosai. Ko abincin kirki fa bana iya ci. Sai dai na ɗan ci sama-sama. Shafa gashin kanshi ya ce, shikenan, ki mun tanaji mai daɗi, ga nan zuwa insha Allah. Cike da shauƙin so suka katse waya. A gaggauce shirya cikin wani kaya mara nauyi blue wanda yake shara-shara, ana iya hango singiletin jikin shi. Ya feshe jikinsa da turare mai daɗin ƙanshi, ya kafa hula, ya kwashi wayoyinsa da kiɗin mota ya fita. Direct ɓangaren mom ya wuce, a falo ya tarar da ita da Nadiya da Basma sai gardama suke a tsakaninsu. Zama ya kan kujerar yayin da basu ma san ya shigo falon ba.
Tsawa ya daka musu wacce ta sanadin dawowa nutsuwarsu. Me aka kun cika mutane kunne? Wasu mace ce karau ta fuzge iPad ɗin da ke hannun Nadiya. Ta matsa wajen shi ta shiga danna hotunan da suke yi da suke wa gardama. Na Allah ya Ansar, ka kalli hotunan nan. Karɓa mana ka gani. Harara zuba mata har da ɗan guntun tsaki. Ba zan kalla ba, kuma ki tashi daga kaina. Ki tashi daga kaina. A kunyata Basma ta koma wajen zamanta tana gunguni. Nadiya kuwa ta kyalkyale da dariya ke ta. Ki ma daina wahalar da kanki neman wanda zai rama, wanda zai raba mana gardama, domin ko mahaukaci ya dubi wannan hoton ya san wannan gashin sai Indian girl, ba da yar Hausawa ba. Da yake ke yan rainin hankali ce, za ki ce wa kin santa don tsabar kwarewa da iya karya, har da cewa ƙawarki ce. Da ƙawarki ce, me yasa baki ɗauki hotonta ba sai kika ɗauki iya gashinta? Tsaki ba su mata da cewa so nake sai kin yarda da cewa na santa, na santa ke ma da kike gardama kin santa, sannan zan nuna miki fuskarta. Kafin ta bata amsa, mom ta shigo falon. Da sauri Basma ta nufa wajenta. Mom, dan Allah ki kalli hoton nan. Wai Nadiya ta ce wannan gashin ba na Bahaushiya ba ne. Mom ce ta karɓa iPad ɗin ta shiga kallon hoton tana dariya. Wasu ma ai gaskiya Nadiya ta faɗa, wannan ba Bahaushiya ba ce. Nadiya ce ta ƙara kirkirlewa da dariya. An sai da miƙe sai ce, "Mom, ni zan fita." To bari sai ka da ka gaida su Granny. Dariya sa yana so sakiya. Mom, ya aka kika gane can zan tafi? Annuran fuskarka ya tabbatar min da haka. Dariya kawai ya ƙara ya sa kai ya fice daga falon. Wasu ma da Nadiya suka bi shi da kallo, su ma suna dariya. Ko da ya ƙarasa, mai gadi ne ya buɗe mishi gate. Kamar ranar farko da ya ganta, yau ma haka ya ganta, sai dai yau su biyu ne. Fuskokin su lulluɓe da niƙab. Yanayin tafiyar ta a nutse ya sa ya gane ta. Gabaki ɗaya hankalin shi ya raja da kallon ta, ya shagala sosai har baya so ya daina. Hakan ya sa ya rage gudun mota ya koma tafiya sannu sannu. Tafiyar ta da shigar da ke jikinta suna masifar burge shi. Da yake gilas ɗin motar shi mai duhu ne ya hana 'yan matan su gane yana kallon su har suka bace wa ganin shi. Idanuwan shi na kafa kan hanyar da suka bi. Sauki ajiyar zuciya ya ja motar sai ya nufi cikin gidan su Zuhura. Yana shiga ya gaisa da mai gadin, shi ma ya wace mai baki yana, "Barka da zuwa Muhammadu. Lafiya kwana biyu muka daina ganin ka, ko kayi tafiya ne?" A'a ba ina gari, ba inda na je, ayyuka ne suka yi min yawa. Da fatan yau za ka haɗa mana wannan shayin na ranar nan, na ji daɗin shi sosai. Dariya Abba ya yi. Daga bisani ya katse dariyar tashi ya ce, "Lalle Muhammadu, in na tashi tafiya a gada da kai zan tafi, saboda na fahimci kana matuƙar son shayin nan." Dariya mara sauti ya Ansar yana so saki ya ce, "Abba, na faɗa maka in rai da lafiya wata rana kwatsam za ka ganna a Gadas. In kuma na je ba zan da ba sai ka bani mata na aura." Ya ƙarasa magana cikin sigar wasa. Abba Buzu ne ya ƙara yin dariya, "Kai Muhammadu, me za ka yi da buzuwa? Kai da kake da yar gayu irin yata Zuhura." Shi ma ya bashi amsa cike da raha. Ansar ne ya murmushi. "Abba, zan shiga ciki, in ka haɗa tun kafin na tafi zan sha." To Muhammadu, a fito lafiya. Allah ya sa Abba, Ansar ya faɗa ya sa kai ya shiga ɓangaren Granny da sallama. Ya ƙarasa shiga falon. Granny da ke kishin gida tana kallon Sunna TV ta ɗago haɗe da amsa mishi. Ya nemi waje ya zauna ya gaida ta suka shiga hira. Daga bisani ya fito da waya kira Zuhura ya sanar da ita zuwan nashi. Babu jimawa kuwa sai ga ta ta shigo cikin falo. Ƙamshinta da ya shaƙa ya sa saurin ɗagowa ya kalle ta. Sanye take da atamfa sufa ɗinkin riga da siket wanda ya kama ta sosai. Kamar za su yage. Ga rabin ƙirjinta a fili. Wani ɗan siririn mayafi ta sa ta yane kanta. Duk da hakan bai hana wa kalbar twinsin da ta yi fitowa ba, wacce aka yi mata combination da black and purple ɗin attachment. Ta yi kyau don kyau. Ansar ne ya kare mata kallo ya kau da fuska ya dubi Granny, fuskar shi ɗauke da ɓacin rai. Kamannin shi ga baki ɗaya sun sauya. Fi sabilillahi Granny, abin da kuke yi san ba kwa kyautawa.
Kalli shigar da Zuhura take, kuma haka take fita. Wani sa'in komai ya fi, amma wai a rasa wanda zai tsawatar mata a gidan nan. Cike da takaici Girani take kallon shi, daga bisani ta girgiza kai. Ta ce, ni asuwa da zan tsawata mata Ansaru? A matsayin ki na wacce take da iko da ita, saboda kina matsayin kaka a wurinta. Kin ga kenan kina da matsayin da zaki tsawatar mata ko? Ansar kenan, da a ce na isa na faɗa a ji, da tuni ya yi tasiri a kanta ta daina wannan shashancin. A wani gefen kai la'akari ba laifinta ba ne, irin tarbiyyar da wata ta bata kenan. Shi yasa a koda yaushe nake jin haushin baƙin hali irin na Saudi. Ansar ne ya sauke numfashi ya mai da ganin shi wajen Zora, wacce ta ja ta tsaya tana musu kallo mai cike da wulaƙanci. Suna haɗa ido ta ja dogon tsaki ta juya a fusace. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.